To mai sauraro, haƙiƙa halin da ake ciki a yanzu haka a jihar Kano sai dai ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duba ga haka ne ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan malaman ɗariƙar Izala ya turo wani zazzafan saƙo zuwa ga gwamnatin jihar Kano, masarauta da kuma 'yan kasuwa, iyaye da yara ɗalibai da kuma matasa. Zuwa dai ga kowa da kowa, saƙon nan ya ƙunshi dukkan wani wanda ya kamata ya tsaya ya saurara ya ji. Amma dai al'amarin ba a cewa komai, sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka kawo mana sauƙi da mafita da rangwame. Allah ka iya mana, ba za mu iya ba. Mai sauraro, za ka so ka ji wannan saƙo daga bakin babban malam Sheikh Abdulwahab Abdallah da ke garin Kano. To amma dai ga saƙon nasa kamar yadda yake bayani. Allah Ubangiji ya sa mu amfana kuma mu faɗaku. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. A yi sauraro lafiya.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sako zuwa al'umman Kano daga gwamna da iyayenmu sarakuna da dattijawa da malamai da iyaye da matasa zarata masu imani da masu unguwanni da 'yan kasuwanmu masu tsoro Allah, a yi tunani mai kyau abin da yake faruwa na Kano na kwashe waya da ƙwace waya da zuba da gini. Kano Afirka ce baki ɗaya. Duk abin da ya tabbata Kano zai maimaita duk ƙasashen bakake. Wannan fitinan da ake sassauci da shi zai fi kidnapping da ake yi a jeji, zai fi Boko Haram. Zai izo mutum mai mutunci ba zai iya shiga masallaci ba. Sababinsa matasa ne wanda suka ƙi yin karatu, jahilai ne. Matasa ne 'yan ƙwaya, matasa ne suna cikin talauci, matasa ne iyayensu ba su musu tarbiyya ba. Shi ya sababa na ba wannan. Yanzu muna kira iyaye, musamman iyaye mu mata, yaro ya kashe mutum, ya ƙwace wayansa, jami'an tsaro sun kama shi, she ku zo ku biya da kuɗin rashawa a fito da shi, gobe isa ke koma an kashe 'ya'yan mutane. Hukuma suna zuba ido, da ciyawa suna zuba ido, inuwa Kano suna zuba ido, malamai suna zuba ido. Billahi da azim, zuba da jini Allah ba zai bari ba, kisan kai Allah ba zai bari ba, fashi Allah ba zai bari ba. A haɗa kai a sai menene sababin wannan abu, kuma ya ba yadda za a yi a samu zaman lafiya shi ne doka. Duk wanda ya fito da makami ya tare mutum ya ƙwace wayansa, to hukuncin fashi za masa. Allah ya sa babansa shi da sarkin Kano, ko shi ne babansa shi ne gwamnan Kano, ko shi ne limamin Kano, ko shi ne kowaye, a tabbaka hukunci a kansa. In ba haka ba, Allah ba zai ƙyale mu ba wannan ginin da ake zuba da shi, kuma zai zama na fitinan da nan gaba ko sallah ba za mu je ba. Mu koma mu duba me yasa ne Allah ya gyarbe mu da wannan abu.
Shi mu koma ga Allah, mu gyara kankanin zancen aurenmu, a ba sarakuna da malamai dama a hadu da hukuma, a sai hanyar da aurataka yake tafiya, yadda mutum zai je tara mata hudu, ina da yaya 40, ko makarantar firamare ba ya saka su, barantana makaranta addini. A kula da wannan, a duba wannan sha'anin, a duba yadda aurataka mu yake tafiya, a duba yadda tarbiyya yake tafiya. Wata mace ta ce da ni, "Malam, na aure yanzu na da 'ya'ya, amma kullum na tuna abin da na yi kuka nake. Na yi baraki, na yi zina, na yi abubuwa da dan dama, amma yanzu na daina." Ta ce, "Baiwa Allah, me ya faru?" Ta ce, "Babanmu bai san kwai na muke ci ba, bai san ina muke sha ba, bai san kwai na muke ba. Haka muka shiga duniya mun yi aikin bariki. Har yanzu abin da nika gaya maka, mu suna cikin sabon gari suna lalata. Saboda babanmu ya fi ba abin da ya kula da shi, la islamiyya wala aji wala boko." A nan muke kira iyayenmu a sai a zauna da malamai, a farfaɗo da zancen doka yadda Allah ya faɗa, mutum da iko ya haifa da kula da tarbiyarsa. Wanda suke da dukiya kuma suka bari 'ya'yansu, a kama su, a je a biya kuɗin rashin a fito da yaran, sannan ya kashe mutane. Wallahi duk mutum da ya zuba da gini, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musulmi ina cikin tashi hankali ran tashin kiyama. Saboda haka muna kira a doki mataki gaggawa. Muna gode ma jami'an tsaron Kano, musamman kwamishin 'yan sanda. Muna gode maku a matakin da 'yan sanda sun ɗauka. Kuma muna roƙo Allah, duk mutum jami'an tsaron da zai ɗauka karɓi rashawa, Allah ga shi ga kai. Duk jami'an tsaron da zai sai aikin saskan da Allah, Allah ka masa ɗaukaka, ka girmama shi. Iyayen da suke ɗaukar dukiya su je su fito da 'ya'yansu sun kisan kai, Allah ka yi maganin su. Allah ka ba mu zaman lafiya Kano. Allah ka ba mu zaman lafiya Najeriya. Allah, za a rantsar da shugabanni gobe. Ya Allah, da rahamanka wannan shugabanni kama hannunsu su taimaka zaman lafiya Najeriya da arziki da amfani. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allahumma amin summa amin, Allah ka amsa mana wannan addu'o'i daga bakin babban malami Sheikh Abdulwahab Abdallah. Mai sauraro, ka saurari wani saƙo muhimmi daga bakin babban malami kuma ɗaya daga cikin jigajigan malaman ɗariƙar Izala ta ƙasa baki ɗaya, wato Sheikh Abdulwahab Abdallah, inda a yau yake tsokaci zuwa ga al'ummar jihar Kano dangane da halin da aka tsinci kai na ƙwace-ƙwacen waya da ake ta fama da shi. Hakika dai wannan al'amari dai ga mazauna jihar Kano ya yi tsamari, wanda abubuwa ne suke ta faruwa wanda babu daɗin ji babu daɗin gani. Haka zalika za a kashe mutum a murɗe shi a ƙwace wayarsa ko kuma a lima mai wuƙa. Haka zalika irin haka dai suka dinga faruwa a jihar Kano a cikin wannan kwanaki masu albarka, musamman ma duba ga karatowa ta rantsuwa da za a yi. Al'amarin dai ya riga da ya gama muni, haka zalika ba a cewa komai saboda munin abin. To a nan haka ne kuka saurari wani saƙo daga bakin Sheikh Abdulwahab Abdallah, wanda ya tura saƙon nan zuwa ga masarauta, gwamnatin jihar Kano, ɗalibai, iyaye, dukkan wani shugaba da kuma matasa dangane da halin da ake ciki. Ya kamata a tashi tsaye tsayin daka wajen kawo ƙarshen wannan al'amari da ake ciki. Haka zalika ya ƙara tura ya saƙo a ɓangare guda zuwa ga iyaye, irin al'amari na auratayyarmu yanda ake fama da shi da kuma rashin kulawa da iyaye suke yi ga 'ya'yansu.
Haka zalika wannan al'amari ya kamata a tashi tsaye wajen duba shi. Haƙiƙa babu wani ɗa'a da kuma koyarwa ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka dubi auratayyarmu da kulawar iyaye da 'ya'yansu. Haka dai abin gaba ɗaya babu daɗin ji, babu daɗin gani. Haka Sheikh Malam Abdulwahab Abdallah ya yi tsokaci dangane da wannan hali da ake ciki. To haƙiƙa dai wannan al'amari babu abin da za mu ce sai dai mu fatan Allah Ubangiji ya sa saƙon ya isa inda ya kamata ya je. Dukkan wani mai hannu a cikin wannan al'amari da ya isa ya tsawatar, to Allah ya bashi iko. Masu wannan hali Allah ya shirye su in masu shiryuwa ne, in kuma ba masu shiryuwa ba ne Allah ga ka ga su. Allah ka kawo mana sauƙi, zaman lafiya, mafita a cikin wannan ƙasa ta mai albarka. Allah ka yi mana gamdakatar, ka datar da mu, ka sa shugabannin nan da aka rantsar su zama alkhairi a tare da mu baki ɗaya. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Hausar Mu TV. Za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka. Bisalam, a huta lafiya, sai mun ji ka.